Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobi kashi na 37. Ganin har an yi sallar isha'i, 9 na neman wucewa, sai ta ɗauki wayanta ta shiga kiran shi. Yana ta ringing bai ɗauka ba, har ta yi mishi four missed call ba wanda ya answering a ciki. Nan kuwa hankalinta ya fara tashi, dan ta san lafiya ƙalau dai ba za a yi wa Bobi har four missed call bai gani ba. Sake kira ta yi for the fifth time, ganin still no answer, sai ta danna wa Nur kira, hoping ko ba sa tare ya san inda yake. Nur da ke kan hanyar komawa gida yana ganin kiran nata ya yi parking, sannan ya ɗaga kafin ya yi magana. Momi ta ce, "Nur, kuna tare da Bobi kuwa?" Girgiza kai Nur ya yi kamar tana ganin shi, ya ce, "No, mun rabu tun ɗazu Momi. Ai tun around 4 ya baro college, sai dai ko hospital ya wuce." Momi ta ce, "Anya kuwa? Na kira wayan shi bai ɗauka ba, and yau ya ce min yana gama da college dawowa gida zai ya huta, ba zai je ko ina ba." Shiru Bobi yayi yana tunani. A halin da ya bar college din ya san zai wuya ya je wani wurin idan ba gida ba. Dan haka ya ce, "Momi, a duba flat ɗin shi dai, zai iya yiwuwa ya dawo yana ciki bai fito ba, shi yasa ba ku san yana nan ba." Gyaɗa kai Momi ta yi before ta ce, "Shikenan, let me check." Daga haka ta kashe wayar, sannan ta juya zuwa flat ɗin shi. Tana tura ƙofar ta ji shi a buɗe, ta san yana ciki kenan. Don haka direct ta wuce bedroom ɗin shi. A kwance can ƙarshen gado ta hango shi ya duƙunƙune kan shi cikin duvet. Duk da haka kuwa jikin shi har bai bar rawa ba. Ƙarasawa ta yi da hanzari ta yaya duvet ɗin, tana ganin yadda ya dunkule waje ɗaya, sai da gabanta ya faɗi. Dan Bobi ba mai yawan rashin lafiya ba ne, yana daɗewa bai yi ciwo ba, amma duk ya tashi sai ya kusan mutuwa saboda wahalan da yake sha. Zaunawa ta yi nan kusa da shi, hankalinta duk a tashi. In Ibo ta ce, "Bobi, me ke damun ka? Yaushe ma ka dawo gidan ba mu sani ba?" Da ƙyar iya buɗe idanun shi ya zuba su a kanta, sai kuma ya sauke ya maida su ya lumshe saboda bai son ganin tashin hankalin da ke rubuce kan fuskarta. A hankali ta tashi ta sake faɗin, "Ba magana nake ba, me ya same ka?" Daurewa ya miƙe zaune da ƙyar, yana jin yadda sanyin da ke ratsa shi mashi jiki. Momi da ta lura da hakan ta yi saurin miƙewa ta je ta kashe AC n, sannan ta sake dawowa ta zauna tana dafa forehead ɗin shi. Ta ce, "You look seriously sick, Bobby. Me ke damun ka?" Hannunta kawai ya iya kama yana zuba mata ido da ke mata nuni da baya son ganin damuwan nan da take yi. Shi yasa duk ɗazu ya so ya tashi ya sha magani kafin ta shigo, amma ko motsi kasawa yayi. Ganin kamar ba zai iya magana ba, ta ɗauki wayanta da ta shigo da shi, kai tsaye ta sake dialing number Nur. Ta ce, "Bari in kira Nur ya zo ya duba ka, idan abun bai yiwu ba kawai mu wuce asibiti." Tun kafin ta rufe baki ya ji wani irin ɓacin rai na daren mishi jin ta ambaci Nur, saboda tunawa da iskancin da ya yi mishi ɗazu. Ya ce, "Mommy, don't call him, please." Mommy ta ce, "Why zaka ce haka? Ka ji yadda temperature ɗinka yin rising kuwa?" Lumshe idon shi yayi dan bai san me zai ce mata ba again. Mommy ta kira Nur, sai ga Aunty Sumi ta shigo ɗakin, tana sanye da dogon riga da hula, ita ma duk a gigice. Ta ce, "Mommy, wai jikin nashi ne har yanzu?" Mommy ta ce, "Wallahi har yanzu Sumayya, in goyon nan ki kira Nuru ya zo ya duba shi, wannan high temperature ba na lafiya bane." Da sauri Aunty Sumi ta amsa wayan da hannu da Mommy ke miƙa mata, ta zauna tare da dialing number Bobby, sannan ta kai saboda takaici kawai zare hannun shi ya daga cikin na Momi, haɗe da komawa ya kwanta ya juya musu baya. Haɗa ido suka yi kafin Anti Sumi da ke sake trying number Nur ta ce, "Ni ban taɓa ganin likita da baya ƙaunar treatment ba irin Bobi. Duk rashin lafiya ya kamata sai ka ba mu ya kama ka sai ka ba mu wahala wajen zuwa asibiti ko kuma kiran doctor." Shi dai bai ce mata komai ba saboda shi kaɗai san abin da yake ji. Nur na ganin kiran yayi picking tare da faɗin, "Yawa Momi, yana gidan ko?" Anti Sumi ta ce, "Yana nan, amma ba shi da lafiya, he seriously sick. Ina ga you should come forward ka duba jikin nashi." Da sauri Nur ya ce, "Okay, ga nan zuwa yanzu nan." Daga haka ya kwashe waya tare da juyawa kan motar shi zuwa Airport Road. Anti Sumi na gama wayan, ita kuma komawa ta ta zauna kusa da shi, suka sanya shi tsakiya ita da Momi, sai ka ce wanda ke fama da cutan ajali. Ko cikakken 30 minutes ba a yi ba Nur ya ƙaraso gidan ya shiga ciki. Kai tsaye ya wuce flat ɗin Bobi don bai samu kowa a central parlour ba. Saura kiris dariya ya kubce mishi saboda ganin yadda suka yi tsuru-tsuru suna kallon shi, sai ka ce wanda aka ce musu ya mutu. Ƙarasawa ya yi ciki yana kallon su with smile ya ce, "Ya jikin nashi?" Momi ce ta miƙe daga inda take ta nuna Bobin da har yanzu ya juya musu baya, ta ce, "Gashi nan Dai ka fara duba shi magani. Bai yi musu ba, ya isa inda sphygmomanometer da stethoscope ɗin Bobby ke ajiye, ya ɗauko su, ya dawo gefe gadon ya zauna, ya ajiye kayan, ya kai hannu zai taɓa boy ɗin shi, wani ya wani daddage ya kwaɗe mishi hannu. Ai ko ya fashe da dariya sosai. Ba shi ba, hatta su Momi ya ba su dariya ganin yadda yake jin jiki, amma har yana da energy ɗin rigima haka. Yana sake kai hannu, Bobi ya kuma maki hannun nan, kuma Momi ta ɗaura fuska ta ce idan bai tsaya an duba shi ba za ta ci mutuncin shi. Bayan da ya iya haka ya miƙe zaune yana cika yana batsewa, fuskar nan ba sarari kamar wanda aka aiko mu saƙon mutuwa. Nur bai damu ba, ya haɗa ran shi, ya buɗe spy ɗin, ya zaro cup ɗin cikin, sannan ya zura shi hannun Bobi yana testing ɗin shi a hankali. Bayan ya gama, ya maƙale stethoscope ɗin a kunne tare da kama hannun nashi, sannan ya fara pumping. Yana gama ya zara abin daga kunnen, sannan ya shiga kwance cup ɗin da ya ɗaura mashi. Yana duban su Momi ya ce, "Blood pressure ɗin shi is normal, amma idan bai daina sa damuwa ba yana iya hawa nan gaba kaɗan." Momi ta kiɗa kai alaman ta fahimta. Shi kuma Nur ya miƙe zuwa first aid box ɗin shi, ya ɗauko wasu drugs, sannan ya koma inda yake. Momi ta sa hannu, Sumi kuwa ta haɗo tea, shi ma ya wani sake haɗa rai ya ce ba zai sha ba, sai da Momi ta zauna da kanta ita ma ta ɗaure nata fuskan, sannan aka samu ya sanye shi tas. Ta amsa drug ɗin, su ma ta ƙalla mishi ya sa, sannan ta ce ya kwanta. Ba musu ya sake juya musu baya ya kwanta, yana jin yadda zuciyar shi ke ta harbawa saboda kular da shi da suka yi. Bayan few minutes bacci ya ɗauke shi, don hadda maganin bacci aka haɗa mishi. Sai a lokacin su ma suka fita daga ɗakin. Kafin Nur ya tafi, Momi ta zaunar da shi tana tambayan ko wani abu ya haɗa shi da Bobi. Nur da har yanzu attitude ɗin abokin nashi bai daina bashi dariya ba, ya ce, "Wallahi ba wallahi ba wani abu, Momi, love ne kawai yake ɗawainiya da shi kuma ya ki admitting." Kallon shi Momi ke yi, nan take kuma jikinta ya bata akan Lamiɗa ne, dan haka ta ce, "You mean akan wannan yarinyar ne?" Nur ya ce, "Akan ta ne wallahi, kin san halin shi da kafiya. Na faɗa mishi son ta yake, yana maida ni ɗan iska. And the most funniest part of al'amarin shine azabar kishin ta da yake wai, amma har yanzu ya ki accepting the fact that yana son ta. Pic ɗinta fa kawai ta yi posting a status shine yake wannan zazzaɓin." Kada kai Momi ta shiga yi cikin ranta ta ce, "Lallai biri yayi kama da mutum." A fili kuma sai ta ce, "Yanzu ya kake ganin za a yi? Ni ban san irin Bobi ba wallahi." Sunar har da gyara zama ya ce, "Ni dai ina ganin daina mishi maganar ta kawai za mu yi, kuma idan kuna yi ku daina, ni ma daga yau ban ƙara mishi. Yana son ta, mu zuba mishi ido kawai. Na tabbata idan abun ya fi ƙarfin shi da kanshi zai zo ya faɗa." Shiru Momi ta yi tana nazari kafin ta ce, "Amma kana ga ba za a samu matsala ba?" Nur ya ce, "Insha Allah ba matsalar da za a samu a yanda halin shi yake. In dai za a ci gaba da yi mishi magana zancen ta yana son ta, to ita kanta yarinya zai yi sauke mata masifa ne, saboda zai ga kamar ita take janyo ana faɗa mishi haka. Amma idan muka yi biris da al'amarin, wata rana da kanshi zai admitting yana son ta." Gyaɗa kai Momi ta yi ta ce, "Shikenan, Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Ni da zaka taimaka ka kawo min yarinya ma inganta." Yace, "Kai Momi, kina so Bobi ya daina kula ni kenan? A yanda yake da kishin nan, idan ya ga na ɗauko ta a mota ta, ai ina ga kisan mutuwa zai yi, musan mutuwa zai yi." Ya karasa magana yana dariya. Anti Sumi da bata san da zancen ba sai yanzu ta ce, "Lallai Nur, ka san kan abokin nan naka da yawa." Ya ce, "Ai anti, ganin nan naki kin san zuma ne sai da wuta." Dariya saka kafin Nur ya yi musu sallama ya wuce. Su ma kowa ta nufi ɗakin ta. Kafin a jima suka sake zuwa ganin jikin shi. Har gari ya waye Bobi bai daina jin zafin da yake ji ba. Ya samu dai headache fever sun sauka, amma zuciyar shi dai tana nan a jagule yanda take tun jiya, kuma duk ƙoƙarin shi na ganin yayi maganin hakan gagarar shi yayi. Ko yau da safe sau uku yana kiran namba ta switch off. Hakan kuma ba ƙaramin sake tunzura shi yayi ba, saboda ba ta da hankali ta kwashi jiki ta tafi har Kaduna biki, sai ka ce bikin yar uwarta, kuma yana da tabbacin a gidansa ba a sani ba. Don haka ya jira kawai yake ta dawo ya sauke mata nauyin da ke cikin zuciyar shi. A can Kaduna kuwa Lamiɗa tunda ta san ya san inda suka je, hankalinta bai sake kwanciya ba, dan ko bikin ma daina enjoying din shi tayi. Tsoronta Allah, tsoronta kada ya kira Daddy ya faɗa masa. Ta san yana faɗa ita kam ta gama yawo. Da farko kin faɗa Bili da shi kanshi Sa'id ɗin ta yi, saboda Ta san za su ɗora mata laifi, musamman Bili, amma daga baya dole suka gane akwai abin da ke damunta, don haka ta faɗa musu exactly yadda suka yi da shi. Hankalin Bili ya tashi matuƙa, don ko ita Lamido ba za a gaya mata shiga tashin hankali ba, dama yadda ka san farar kura haka take wajen tsoro. Ba su niyyar barin Keji ranar Sunday ba, amma haka Sa'id ya tattaro suka wuce saboda yana guje musu matsalan da za su iya fuskanta wajen proprietor. Dama kuma biki ya ƙare tun da an kai amarya. Haka suka tafi, ko sallama ba su je sun ma amaryan ba. Ƙarfe 3 da wani abu suka ɗauki hanyar Kano, and ba su suka shigo birnin Dabo ba sai a around 6. Suna ganin an ɗauki hanyar FCNF, hankalinsu ya sake tashi, musamman Aisha da cikinta har wani juyawa yake saboda tashin hankali. Har tsoron kunna wayan ta take saboda ta san tana kunna zai kira, and hakan na nufin masifa da bala'i, dan kuwa ta san idan Bobi, idan ta idan Dr. Bobi sai ya cinye mata mutunci tas, tun da dama ba yanzu ya saba ba. Kawai tsoronta kada ya haɗa ta da babanta, amma dan ta masifar shi mai sauƙi ne, dan idan da sabo ya ci a ce ta saba, duk da cewa yanzu san bai cika mata ba ihu ba. Wani lokaci ko abu ya kama na faɗan ne da idan ba zai yi ba ba zai ji daɗi ba, sai ya yi mata shi a nutse kamar yana ba faɗa yake yi ba. Amma yau kam ta san idan akwai abin da ya wuce ihu ma zai yi shi, tunda ta gama kular da shi. Har suka isa hostel babu mai ƙwarin gwiwar yin magana a cikin su. Shi kanshi Sa'id din addu'a yake yi Allah ya sa ba za su samu matsala saboda shi ba, tunda shi ne wanda ya ɗauke su zuwa Kaduna, and Allah ya sani da ya san ba su informing parent ɗinsu ba, ba dalilin da zai sa ya kwashe su har Keji, sai dai rashin sani. Kafin su rabu ya sake kwantar musu da hankali tare da assuring ɗinsu cewa insha Allah komai zai tafi normal. Su kam gaba ɗaya jikinsu jin shi kawai suke yi, amma gani suke dole fa wani abu ya faru, either big or small. The next day suka yi shirin school, kowa ta sa uniform ɗinta suna jiran bus, sai dai ba wanda take da walwala a cikin su. Ba a jima ba bus ɗin su ya zo ya kwashe su suka yi cikin makaranta. Ana ajiye su suka fice. Yau har rige-rigen fita daga bus ɗin suke yi a tsakanin su saboda gudun haɗuwa da shi, duk da ma sun san Monday ba ranar shigowar shi ba ne. Daga nan direct class suka wuce, ba su sake fitowa ba har suka fara lectures ƙarfe 9 daidai. Yayi ma Dr. Bobby a college ɗin, duk da cewa Monday ne, ga kuma jikin shi da bai gama sauƙi ba. Amma ko hospital ya kasa zuwa saboda yana so ya ganta. Kai tsaye sama ya haura zuwa class ɗinsu, don ya san idan ya ce har sai ya same ta a waya to ba zai taɓa samu ba, dan ba kunna wayan za ta yi ba. Wani lecture ya samu a class ɗin yana musu lectures, don haka kai tsaye ya faɗa class ɗin, fuskar nan a tamke kamar bai san menene dariya ba. Hannu ya miƙa ma lecture ɗin suka gaisa, sannan ya mai da hannu aljihu yana baza ido. Yana so ya hango su, amma ko ɗaya daga cikin su bai gani ba. Hankalin shi ya maida kan yan class ɗin, fuska ba sarari, ya ce, "Where is Lamido?" Da sauri suka nuna inda take can baya tana sunkuyar da kai. Bai ce kala ba sai takawa da yayi har gaban seat ɗin, yana ta zuba mata idanun shi, ko kaɗan ba san su ba ta son su. Sannan a kausu sai ya ce mata, "Miƙe." Ba musu ta miƙe tsaye kai a ƙasa. Ya sake cewa, "Ina Bilkisu?" Da sauri ita ma ta nuna seat ɗin Bili da ke zaune. Ita ma kallon nata yi, ta yi saurin dukar da nata kan, sannan ya juya still hand ɗin shi a aljihu ya ce musu, "Follow me." Sum sum suka bi bayan shi kamar marasa gaskiya, yana gaba suna bin shi. Duk da bai juya ba yana jin first step ɗin su ta bayan nashi, don haka kai tsaye wuce ofis ɗin shi suna biye da shi. A hanya suka ci karo da Dr. da Nur. Ya wani ware ido yana kallon shi, zan su Lamido da ke biye da shi, sai kuma ya saki dan murmushi yana mai da duban shi gare shi ya ce, "So ka warke kenan." Ko kallon shi Bobi bai yi ba ya wuce ofis ɗin shi. Yana isa ya buɗe ƙofa da yake bai shigowa Monday, so sakatare ɗin shi bata zo ba, shine ya fara shiga, sannan ya suka bi bayan shi. Akan sofa ya zauna yana kallon su suka yi wani cirko cirko a gaban shi, sai ya sauke idanun shi kan Bili da yake ganin kamar tafi hankali, ya ce, "Bilkisu, har da ke?" Da sauri Bili da kan take ƙasa ta ce, "Wallahi sir, ba laifi na ba ne, bayan da ban yi da ita ba kan mu faɗa a gida ba, ta ce wai ba za a faɗa ba." Ya ce, "Zan me ya hana ki kira ni ki faɗa min?" Bili da har ta fara hawaye ta ce, "Shi ma cewa ta yi ba zan faɗa ba, wai saboda hanawa za ka yi. Sadan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zai sake faruwa ba." Kiɗa kai yayi dan yadda da ita, ya ce, "Next time kina ganin za ta yi anything stupid, just give me a call. I kina da namba na ko?" Kiɗa kai Bili ta yi ta ce, "Insha Allah sir." Ya ce, "Shikenan, you can leave." Bili ta yi godiya sannan ta juya za ta fita. Aisha ta Bayanta da sauri, wai a tunaninta ya sallame su gaba ɗaya, amma sai ta ji cikin kausasshen voice ɗin shi ya ce, "Who ask you to leave?" Juyawa ta yi a hankali tana duban shi kamar za ta sa kuka, ta ce, "Sir, don girman Allah in tafi." Ya sake haɗara ya ce, "Come, come and come back here before I lose it with you." Juyawa ta yi a hankali da ta dawo ciki, idan tana cikowa da hawaye. Kallon hawayen da ke salalowa daga idan nata yi. Nan take ya lumshe ido yana jin yadda hawayen ke sauka har cikin zuciyar shi. Bai san me yasa these days ko ta yi laifi tana fara kuka jikin shi ke mutuwa ba. So yake yi mata masifa san ran shi, amma yana ganin hawayen nan ya ji zuciyar shi yayi wani weak. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.